Fad'a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗan ɗibi ɗan wani yanki ciki na naman ciki, ya ɗan ɗiba. Falam yazal ya aluquha, Annabi sallallahu alaihi bai gushe ba yana wato ainihin lagal-lagal da naman, yana ɗan tattauna shi irin abin da cikin bakinka kana yi, kana motsa bakinka. Mina na Bahaushe ka ce mai abincin ta mana ba lagal-lagon ko eh lago lago, ana lago lago ɗi ne an gane ko ga abu cikin baki baka canyi ba ko ba ka ba, ka tauna, ka tauna, ka tauna, ka tauna, ka tauna. Nan almalgo kenan, yana tattauna shi, yana tattauna shi. To ata a harama bis salati, hayya ya harama sallah, wa ana anzuru ilaihi, ina dibi ne dai bai ida abin gan abin ga, ina dibi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shiga cikin sallar nan, akwai sauran naman nan cikin baki ne yana tauna ce. Nan ba an ce wai ya ci gaba da sallar yana taunan nama har inda an ga iqama ya shiga gaba. Abin da yake son ya bayyana, Annabi sallama bai tsaya ya canza arwalla ba, kuma saman wuta yake nama, sannan bai tsaya ko kurkura baki ba. Wannan na nuna dan ka ci abu mai zafi duk ba sai ka canza arwalla ba, ba sai ka kurkura baki ba, sallah ta yi daidai, arwalla daidai, illa dai in ka kurkura baki ka haita daga cikin irin kokonto da wani abu wanda zaka je nema yawo cikin baki. Tare da wannan hadisi malamai sun raunanar da shi, amma dai malam ya zo da shi domin ya karfafi waɗansu da shi. Babu tajdiri bi dalika, babin da an ka tsananta ƙwarai ga wannan matsala, an ka ce in mutum ya ci abu mai zahi yana canza arwallatai. Haddasana Musaddad ibn Musarhad, haddasana Yahya an Shu'ba, haddasani Abu Bakar ibn Hafs an al-Agharri an Abi Hurairah qala, riwaya Abu Hurairah kenan, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: alwudu mimma allajat an-nar. Wuta ta tabbata ga abin da wuta ta ci, wato arwalla ta tabbata ga abin da an ka aza saman wuta ta ci shi, za a canza arwalla. Sannan wannan riwaya Muslimu ma ya yi ta, shine sa ya ce, wato ya ce inda an ka tsananta. حدثنا مسلم بن إبراهيم كجبا، حدثنا أبان أن يحيى يعني ابن أبي كثير عن أبي سلمة أن أبا سفيان بن سعيد بن المغيرة حدثه أنه دخل على أم حبيبة، يا شيخ إن أم حبيبة رملة كناكو، فسقته قدحا من سويق، ta shashe shi wani kwano na gari, ta ɗiba abu cikin gari ta ba shi. Fada abi ma in ya ce a kawo ruwa, fa ta malmala ya kurkur baki. Ba qalat, ta ce: yamna ubuti, ya kai dan uwata, ala tawaddau, ai ala ta tawaddau, ba za ka yi arwalla ba? Innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ta ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: tawaddau mimma gayyaratin nar, ku yi arwalla ga abin da wuta ta canza gare ki, yana ɗanye ya koma da baki. Au qala mimma massatin nar, kuma abin da ya ce ku yi arwalla ga abin da wuta ta taɓa ta canza shi. Qala Abu Dawud fi hadisi Zuhri, ba cewa yamna uhuti ba, cewa yamna ahiya, kai dan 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 uwana, a wannan riwaya kenan. Wannan hadisi ya bayyana cewa idan mutum ya ci abu mai zahi bayan ya yi arwalla, yana iya canza arwallarsa. To waton waɗansu malamai na magana akan cewa wanke arwalla abin da aka nuni da ita kurkuren baki, amma sun ce a'a, ba a tashi ga tsintsan asali a koma ma wani abu sai da hujja. Saboda kare ala ayi halin, wato waɗansu malamai su yi ta magana akan cewa ana yi ko kuma ba za a yi ba, amma dai malamai sun tabbatar da cewa hadisi ya inganta akan haka.
Amma dai an shaye shi, an shaye shi. Akwai kamar da za a ji abubuwan da za mu karantawa, Ibn Hajari, Ahmad ibn Hanbal ya rawaito a cikin Musnad nasa riwaya ta Jabiru ibn Abdullahi, yace ya ci abinci.